مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم الذي فأسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 107 a cikin Rimahu. Na isar da saƙon rasuwa na iyalin Halifa Ibrahim Abagwani. Allah ya sada ta da Sayyidina Rasulullah. Allah ya sada ta da Sayyidina Rasulullahi. Allah ya gafarta mata, Allah ya ƙara haƙuri. Yanzu na buɗe na fara karatu ne na gani. Yau da safe za a mata jana'iza insha Allah. Allah ajjaraha Allah wa ajjarahu Allah bima bi sabrihi. Allah ya ƙara haƙuri. Allah ya sanya ta cikin barzahi Shekhana Ahmad Tijani da jahi Rasulullah. Allah ya ƙara mana haƙuri baki ɗaya, albarkar manzo Allah. Muna godiya. Wal farqu bayna shafaqatil shaykhi ala talmizin wa bayna shafaqatil walidaini ala alal walidi jaliyun zahirun. Tausayi wanda ke tsakanin shehi da tausayi wanda ke tsakanin iyaye guda biyu, to akwai a bayyane yake gabaki ɗaya an san su. Li'anna shekha, domin shi shehi ya dullu talamizi ala tariqis sadadi, shi karkatan da aka yi ne zai gyara, ya mai da shi sadadan, ya datar da shi, ya tsaye da shi gurin da ya dace. Waya sulku bihi sabilun najati, zai shigar da shi hanya ta tsira, warashadi da na shiryarwa. Wajen ne an da riƙe shari, zai tseratar da shi muridi ya bar hanya ta sharri wal fasadi da lalacewa ko barna. Bayan hazi shafaqati, to ta ina wannan zai daidai min shafaqatul walidaini, da tausayin mahaifa a level ɗinsu, wato wajen shafaka jin tausayi. Ala waladihima, akan ‘ya'yayensu, allati gayatuha almaut, wanda gayarsa shine mutuwa, wala budda minhu, ba makawa. Wa shafaqatu shehi ala al talamizi, tausayin shehi ga almajirinsa, mimma yujibu darda, yana daga cikin abin da yake sa a kore shi, wali adi, da nisantar da shi, wal adabi, da halaka abadal abidina. Kaga ba iri ɗaya ba ne kenan. Wa ma hasanu qawlu qa'ilin fadlul muallimi qadarun laysa yablughu hanuwan. Wato fadalan malami yana da ƙadari, laysa yablughu, ba wani abin da yake riskansa, wato tausayin uwa, wala ya hawihi fadlul abi, ko tausayin uba baya ɗau tausayin uwa ko tausayin uba baya iya ɗaukan fadalan malami na sufanci, ɓangaren sufancin ashfaqu ma'anansa kenan. Fa zai dabaru fi duniya ma'ishatahu wa za yumakkinu min arfai rutabi. Fa za ɗaya yudabbiru fi duniya, yana juya shi a cikin duniya, ma'ishatahu, rayuwa yake nuna masa. Wa za ɗayan kuma kujeransa yamkinu min arfai rutabi, yaya matsayinsa zai ɗaukaka a wajen Allah. Kaga wancan faniyatun, wannan da'imatun. Wa qala fil araisi an qawli ta'ala wa abudullah wa la tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana. Ku bauta wa Allah, kar ku haɗa Allah da wani. Iyaye ku musu ihsani, barrun kenan. Wa min al walidaini, daga cikin walidai almashahi sufiya, su ne shayanan sufaye. To yanda za mu ɗauki ɗaya sai ce domin an ce walidai ne mahaifa guda biyu, saboda ai uban akwai na ruhi akwai na jismu. To shine wa ihsanul muridina ilaihim, muridi ya kyautata zuwa ga shehanai, wa man anaqihim inda sahatihim, a hana shi, wato a tare shi kar ya halaka a cikin farfajiyansu, bina'ati tarkil mukhalifatihim, da yadda zaka bar saba musu, fi jami'il anfasi, a kowane numfashinka, ma'a na sharifa da'ilihim, sannan da nashara fadalansu inda la khaliqi, a wajen halitta, wa du'a lahum, da yin addu'a gare su, bi mazidul qurbi, da neman ƙarin kusanci. Ƙala Junaidu, Junaidu ya ce, amarani abi, babana ya hore ni da wani aiki, wa amarani sirri, shine shehina. Sirrina ya hore ni da wani aiki. Faƙaddamtu amra sirri, sai na gabatar da horon shehina, ma'ana shehin sannan ruhi, ala amru abi, akan horon babana. Wa kullu ma wajattu, domin duk abin da na samu, fahuwa min barakati, na sani na samu ne da albarkansa, ji Abu Hamid min Junaidul Bagadadi, Imam Taifa. Wa qala inda qauli ta'ala, ya faɗa wajen faɗin Ubangiji, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah ya hukunta Allah ta'budu, kar ka bauta kowa, illa iyyahu, sai shi, wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye ka kyautata musu. Al ihsanu lil walidaini, shi kuma ihsani ga iyaye, ihtiramuhum, shine girmama su, wai jilaluhum, da ɗaukan matsayinsu, bi ihtiramin lahi ta'ala, da ganin girman Allah, wai jilalihi, da buwayan Allah saboda umarnin su. Wal ashiyai dariqati, shehunan ɗariƙa, waliduna li ahli iradati, su kuma iyaye ne ga ma'abuta irada. Wal ihsanu bihim, kama su ihsani, mutaba'ata amruhum, ka bi umarninsu, li muhabbatillahi ta'ala, saboda soyayyan Allah. Qala inda qauli ta'ala, ya faɗa wajen faɗin Allah, yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Yawma nad'u, lokacin da za mu kira, kullu unasin, kowane mutum, bi imamihim, ko waɗansu mutane da limaminsu wanda ya zo musu. Wa'idan ya da muridina, a wannan za a kira muridai bi asma'i mashayikhihim, da sunayen shehanansu ne. Waye da uhum ila manazilihim, su koma gidansu. Mu ce a ce to yau mana da ukulu nasu bi imamin, sai a ce almajiran Shehu Tijjani, almajiran Shehu Abdulkadir, almajiran gashi nan dai haka za a kira su sunan shehanansu ne, in ji a cikin ara'isu fil ara'isi. Qultu, sai ce wa du'ahum fi dhalika al-yawm, addu'ansu a wannan ranar, ashadid, yana da tsanani, allazi tasalu fi kullu murdi'at amma ardat, wanda a wannan lokacin ne ciki ke zubewa, bi asma'il mashayikhi, da sunayen shehanan, duna asma'il aba'i wal ummahati. Ba a ranan kiran da ake yi, to a wannan lokacin ne tashalu kullu murdi'at amma ardat, mai ciki kaman take zubar da cikinta, ma'ana cikin ke girgiza, saboda an kira su da sunan mashahi duna asma'il abai, ba da sunan iyayensu ba, wal ummahatu, da uwayensu. Ya kafi dalil, wannan ya isa dalili a lartifa'in rutubatul mashayikhati. Wannan ya kamata ka gane girman shehanai, allati hiya wiladatul ma'anawiyya, wanda shine haihuwa ta ma'anawiyya, ala rutubatul wilayatul hissiyya, akan darajar haihuwa na gangan jiki. Allati wiladatul abai, gangan jiki shine wiladatul abai wal ummahati, haihuwa na uba da ɗa shi ake magana da hissi. Falwalidul qalbi, shi uba na zuciya, iza Arfa rutbatan min wa izan Arfa rutbatan min walidil jismi, shine mafi ɗaukakan daraja daga uba na jiki. Wa ma yadullu ala rutubatil walidil jismi, abinda yake nuni akan darajan uba na jiki, duna rutubatul walidil qalbi, koma bayan na mahaifi na shehinka. Annal wuladatul walidul jismi, aihuwan uba na jiki, tabtaqiru ila wiladatin waladil qalbi, ko ka haifi ɗan, to shi kuma tabtaqiru, zaka buƙaci ila wiladatil walidil qalbi, sai ka nemi uban ruhi ya ja shi. Bayan ka haifi ɗan, to kana neman kuma ya faɗa hannun shehi, saboda cika abin da ake nufi. Wuladatul walidul qalbi, shi kuma aihuwan ɗan ruhi, la taftaqiru ila wuladatul walidil jismi, ba buƙatuwa zuwa ga neman aihuwan ɗan jiki. Wala yanfu walidul jismi Walidul jismi baya amfanar da waladuhu ɗansa, illa iza tasala bi ba'dil shuhi, sai ya gamu da shehunai, walau ƙalla, ko da ɗan lokaci ne, ko da ɗan lokaci ne. Warzaqal waladu atba'al walidi, za a azurta ɗa atba'ul walidi, mabi wanda yake bin babansa, walakinahu, sai dai lam yulhaq martabatul walidi, ba a riskar da shi da martaban walidi babansa. Eh, ana samu gaga wani irin karatu. Ana azurta ɗa wanda ya bi babansa, ana azurta shi, walakin nahu, sai dai shi lam yulhaq martabatul walidi, amma baya kai, baya riskan martaban mahaifinsa na ruhi. Fa yulhaqullahu alwalidu, ana riskar da mahaifi bi darajatul walidi da ruhi, ana riskar da mahaifi ne a kujeran darajar uba na ruhi, li'annahu min jihatil wuladatil qalbi, domin yana daga cikin wilada na zuciya, almun bamatun ma qirabatin, wanda ya tare tare da kusanci. Yadulla ala zalika, me yake ma nuni akan haka? Annal aba'a, uba, wal ummahati, da iya da ma uwa, yulhaquna bi darajatil abna'i, ana riskar da su da darajar yayaye ne. Lizalika qala fi sirajil munir, shi yasa ya faɗa cikin sirajil munir inda qauli ta'ala wallazina amanu, wanda suka yi imani. Eh, gaskiya ne, amanu aka ce. Sai zun karatun ya fito mun. Wallazina amanu, allazina amanu, kaga amanu aka ce. Shi musulunci bunil Islami ala khamsin, ko ahbirni anil Islami. Islamu daban, imanu daban. Imani yana gaban shi imani, sai ka rataya da wani, sai ka ce da wani. Kaga abin da Allah ya ce, wallazina amanu wattaba'ahum zuriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zuriyatihim. Ka gani? Kaga kenan sai an bi shehanai, saboda gundarin larabcin wallazina amanu ne. Wallazina amanu wattaba'ahum zuriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zuriyatihim. Kaga shine yake cewa a baya, tabtaqiru la wuladatil walidil qalbi, ko da an haifi yaro to sai an sake nema masa wani uba. In kai ba shehinsa ba ne, sai ka nema masa wani uba, saboda wannan uban shine ake samun darajan ilhaƙi da su. Shine wali, shine shehi. Kaga wallazina amanu wattaba'ahum zuriyatun bi imanin alhaqna bihim zuriyatihim. Alhaqna bihim, za mu riskar da su, tafaddulan minna, fadala ne daga gare mu, mu riskar da zuriyatihim, zuriyarsu. Wa lam yakul li zuriyati amalin, ko da zuriya ba su da wani aiki. Li'annahu, domin lamarin yake, li'ain tujza alfu ainin wa tukuram. Kaji, saboda ido ɗaya ana girmama ido dubu. Li'ainin tujza alfu ainin wa tukuram, saboda ido ɗaya, bi ma'ana saboda mutum ɗaya ana girmama mutane dubu, ana masa sakamako kuma a girmama shi.
Wa zuriyati huna, abinda ake nufi da zuriya, tasdaqu alal abai, ana gaskata shi akan uba, wa alal abna'i, ana gaskata shi akan iyaye. Wa innamal mu'minu, amma shi mumini, idza kana amalu aksara, idan aikinsa ya zamo yana da yawa, ulhiqa bihi min dunihi, za a riskar da shi min dunihi, daga waninsa, fil amali, cikin aiki, fi amalil abai, a cikin aikin iyaye, kanu au abna, ko yayaye. Wa manqulun, an fito da shi ne ana Ibnu Abbas, daga sayyidina Abdullahi bin Abbas, wa gairi, da waninsa. Wala haqu bi zuriyati minan nasabi, az-zuriyati bis sababi, wa hiya al muhabba. Ka gani, ana riskar da zuriya cikin nasba da zuriya cikin sababi, ma'ana sababin shine al-muhabba na shehi. Fa in kana ma'aha, idan akwai tare da ita, akhazal ilmu aw amalin kanat ajadaru, eh, yayi masa riko na ilimi ko na aiki, to shine mafi sauƙi. Fatakunu zuriyatun ifadatun, za ta kasance zuriya ce mai ba da fa'ida, ka zuriyatul wiladati, kamar zuriya irin ta aihuwa. Wa zalika liqauli sallallahu alaihi wasallama, saboda manzala ne ya ce almar'u ma man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Fi jawabin mas'ala, a jawabin wanda yayi tambaya, aman yuhibbu, ga wanda yake so, walam yulhaq bihim. Ka gani ko? Eh, kaga wannan shine kai sufai. Allah ya saka da alkhairi. Eh, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Wato kaga almar'u ma man ahabba aka ce. Man ahabba, kaga wannan shine fa ilhaqin bizuriyati minan nasbi azuriyati bisababi, ilhaqin nan na soyayya, soyayya sai aka ce almaru ma man ahabba, mutum yana tare da abin da yake so. To abin da yake so kaga komi ya koma, ba maganan babanka ya haife ka ba ne, a'a, kaga almar'u ma man ahabba, saboda ƙa'idan soyayyar ba babankan da ya haife ka ba a jikinsa ake magana ba, aiki ne na imani na soyayya, soyayya ce ta ja ka ka samu idraki na wancan. Wai idu ma ta ƙaddama, yana ƙarfafa abin da ya gabata, annan sahibul araisi kala inda ƙauli ta'ala aba'ukum, yana tabbatar da wannan ayar, aba'ukum wa abna'ukum, iyayenku da ƴaƴayenku, la tadaruna, ba ku sani ba, ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, wanne ne yafi, wanne ne zai waye zai saurin amfanar da ku. Ashkala al'amru min tilka da'ifataini, lamarin ya rikitar a cikin wannan ɗaifa, ayyuhuma tablugu ila darajatil wilayati, wane ne a ciki aba'ukum, ka gani, wa abna'ukum, da ƴaƴayenku, ubanninku da ƴaƴayenku, ba ku sani ba, ayyuhum, wanne ne aqrabu lakum naf'a, wanne ne yafi kusancin ya amfanar da ku, babanka na ruhi ko ɗanka na ruhi? Eh, babanka na ruhi ko ɗanka na ruhi? A babanka jismani shine kaga malaman zahiri a wannan ɗin ma akwai iskali a zahirin kawai. To wanda kai ba Ana magana ne ba uba mahaifinka wanda ya haife ka jisman ba, a ma'anawi. To waye in ka ɗauke shi uba ma'anawi da uba hissi, in ka ɗauke shi uba na jiki da ɗa, waye zai amfanar da wani? Ayyuhum aqrabu. Kaga wanda ya zamo shehi a cikin ku, kaga na muhabba shine zai amfana da ku, wanda tabligu ila darajatul wilayati, ka gani, darajatul wilaya wal ma'rifati al mujibatul mushahadati llahi, wanda yake wajabtawa na mushahadan Ubangiji wa qurbihi da kusancin Allah, allati law waqa'at zarratun minha li ahadin, wanda da ƙwayan zarra daga ciki zai faɗa wa ɗaya min hazil ummati, na daga cikin wannan al'umma, lanaja, wallahi dai tsira, bi shafa'atihi, da cetonsa, minan nari, daga shiga wuta. Wanda zai ceto daga cikin wuta shine 70,000 bi ghairi hisabin. Soyayya ce take bayarwa. 70,000 bi ghairi hijabin, mutane 70,000 za su shiga aljanna bi ghairi hijabin. Ai akhadimu aba'ukum, ku yi hidima wa iyayenku, warhamu auladakum, ku kuma iyaye ku ji tausayin iyayenku. Farubbama ya khariju minhum sahibul wilayati, domin zai yiwu a cikin ku wani ya zamo ma'abocin wilaya ne. Ko yashfa'u lakum inda Allah ta'ala, Allah zai ceci daga cikin ku. Kala wal hikmatul ibham, hikima boyayya hauna litashmilu rahmati, ta tattari rahama wa shafaqati da tausasawa alal jamhuri, ga jamhuri. Littauqi zalika alwali sadiqi, saboda aukuwa ga wannan wali mai na gaske. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce radiyallahu ta'ala anhu, la tadaruna, ba ku sani ba, ayuhum aqraba lakum nafa'a, ayuhum wanne ne aqrabu lakum nafa'a, wanda zai fi saurin amfanar da ku. Adawa akum lillahi, amsan wanda ya fi ku bin Allah azza wa jalla, min alabai, daga cikin yayaye ubanni ne, wal abna'i ko yayaye, arafa'akum darajatan yawmil qiyamati, wanda ya fi ku daraja ranar tashin kiyama, da shi ake magana, kuma soyayya ce. Lana Allah subhanahu wataala, domin Ubangiji ya tsarkaka ya ɗaukaka, ya shi faulu mu'minina ba'dhum fi ba'din, yana sa mumine su ceton shashi da shashi. Fa in kana waladu, wa idan ɗa ya zamo arfa'u darajata min walidihi, ya fi babansa daraja, rafa Allahu walidaihi, Allah zai ɗaukaka mahaifansa ila darajatihi, ya kawo a kawo su darajansa, litakir bi zalika ainahu, dan ya samu natsuwa. Kun gani ko? Ayyukum ko a la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa. Kaga wayin kana alwalidu, idan uban shine arfa'u darajatan min waladihi, yafi babansa, yafi ɗansa daraja, rafa Allahu alwalidu ila darajatin, za a daga ko ila daraja litakira bidhalika ayunihim, dan a faranta musu rai. Washhadu lima qulna, wannan yana tabbatarwa da abin da muka faɗa, anna sahibul ara'isi inda qauli ta'ala, faɗin sahibul ara'isi, wallazina amanu wattaba'hum zuriyatun bi imanin alhaqna bihim zuriyatihim. Haza wannan iza waqa'at fitratu zuriyati, idan aka afkar da Fitra na zuriya min adamin salimatun, daga rashi, salimatun ɗaibatun, amma kubucecciya ce mai tsarki ce, ɗahiratun musta'idatun, wanda aka mata tattali liqabulil ma'rifatillahi, na wajen karbuwa daga ma'rifan Allah. Walam ta tagayyar, bata canza min tasiri subati, bata canza daga tasiri na suhuban abadadin kishiyoyin wannan ba, kamar yadda ya zo kullu mauludin yuladu kenan. Eh, dole liqaul iya, wato kullu mauludin yuladu ala fitratin, shine wannan fitran. Yanda ka zo baka canza ba, yanda ka zo, ka zo arifi, ka koma a arifinka, kaga baka canza ba. Yanda ka zo wajen Allah, ka zo duniya, amma duk wannan rikicin Allah ya kawo da shi gaba ɗaya, har mutum ya koma ga Allah, kaga ya zo daidai ya koma daidai. Amma duk wanda ya zo daga fidara ya zo ne tsarki. A duniya ake gamawa da dukkan wannan jagal ɗin. To idan mutum ya gama da shi, shine ma'ana kullum mauludun ya yuladu alal fitrati, ka gani kowa ya zo ne daidai, hatta yuribu anhu lisanahu, ya zamo balarabe harshensa, fa bahu yuhawidanihi, ko ya zamo bayahudi, au yunassirani, ko zamo banasare, au yumajjisani, ko zamo majusi. Fa idza baqiyat ala natil awwali, idan ya zauna a natin farko, wa sala ilaiha, ya sadu da ita, faidan mubasharatan nurul haqi, kaga faida ce mubasharatan na hasken Allah, walan yatim alaiha al-ahwal wal a'mali, babu abin da ya canza. Yusalahu Allah ta'ala, Allah zai datar da shi ila darajati abaihim, zuwa darajar iyayensa, wa ummahatihim, da mahaifansa, alkibar, masu girma, min almu'minin, daga cikin mu'minai. Allahumma ja'alna minhum. Is hunaka tatimmu arwahihim, domin a nan ne ruhinsu yake cika, wa qulihim, hankalinsu yake cika, wa qulubihim, zukatansu take cika, wa ma'rifati, ma'rifarsu take cika, wa ilmin billahi, ma ilimin su da Allah yake cika, inda kashfi mushahadati, a yayin kashfi na mushahada, wa buruzil anwaril jalala, da kuma buruzi na hasken jalala, wa wisalihi, da sadonsa. Kala ya ce, wa kazalika halal muridina, ya tsare muridi na la'arifina, a wajen arifai, ya buluguna ila darajati kubrahim, yana ko hala na sauka. An saukar da muridi a wajen arifai wanda suke isa ila darajar kubrahim, wanda ake riskar da darajar masu girma, wa shuhim, da shehanansu. Fa'amanu, sun imani ne bi a hawalihim, da irin halayen shehana, wa ƙabilu kalamun, kuma sun karɓi maganan shehana, kama ƙala Ruwaimu, kamar yadda Ruwaimu ya faɗa, ƙaddasallahu ta'ala ruhahu: man amana bi kalamina, wanda ya ba da gaskiya da magananmu, min wara'i saba'ina hijaban, daga an kayi matawili tawili, saba'ina hijabi, fa huwa min ahlihi, ya zamo daga cikin ahalin abu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, man ahabba qauman fa huwa minhum, wanda ya so mutane yana cikin su. Wa qala subhanahu wa ta'ala, wa man yuti wa rasula, wanda ya bi Allah da manzansa, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihina. Wala ta'ajjab min zalika, karkai mamaki. Fa innahu ta'ala, domin Ubangiji ya bulugum ila ala darajati, yana riskar da su zuwa ga mafi ɗaukakan daraja. Fa iza kanu fi manazil wahashati, idan suna manazil na ɗimuwa, yasiluna ila darajatil aliyya, Za su sadu da daraja madaukakiya. Fa kaifa la yusalluna ilaiha, me yasa ba za su miƙa wuya fi muqamil wuslati, a muƙamin nan na saduwa ba? Alhamdulillah, zan tsaya nan, ina da mitin. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu nasara. Dan haka na da mitin na.
Wannan ya faru wannan ma Allah ya masa rasuwa.
Wa?
Ga kamar Dattijo, dakto.
Ya salam.
Allah ya tara su.
Mai gyada?
Eh, yawwa.
Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mata.
Ba sai wasu ya kake.
Allah ya yafe mata, Allah ya sa da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق ولا هدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مدار الذين صلاة تمل ولا زلا ولا أبد الزمن ما كان مضروبة في كل عدد بعدد ما في. الحمد لله.
Ya gida. Yara lafiya. Ya haƙuri.